إليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله، فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
بارك الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Karatu da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Najmi. Amma za mu sake komawa kanta saboda alaƙarta da aya ta 32. Faɗin Allah Ta'ala: "Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna." Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce walillahi ma fi samawati. Mallakan Allah ne shi ɗaya, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa nashi ne. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu, domin Allah ya saka waɗanda suka munana aiki, bima amilu, da daidai abin da suka aikata, wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna, sannan kuma domin Allah ya saka waɗanda suka kyautata aiki bil husna, da kyakkyawan sakamako, shine gidan aljanna. Su wane ne allazina ahsanu? Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuffuka, wal fawahisha, da laifuffuka masu muni, illal lamam, babu abin da suke aikatawa a cikin wa'annan sai dai ƙananan zunubi. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangijinka wasi'ul maghfira, mayalwacin gafara ne. Huwa a'lamu bikum, shine mafi sani gami da ku, idh ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya halicce ku daga ƙasa, wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, sannan shine mafi sani da ku lokacin da kuke matsayin jinjirai a cikin cikin iyaye mata. Fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku, bi ma'ana ku daina yabon kanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shi yafi sanin wane ne mafi tsoron Allah. Fadin Allah ta'ala cewa abin da ke cikin sammai, sammai nashi ne, ƙasai nashi ne, da duk abin da ke cikin su. Malamai suka ce wannan yake nuna ma in dai kana rayuwa ne ko a sama ko a ƙasa kake son wani abu, to neme shi a wurin Allah, domin na Allah ne. Duk abin da zaka nema a matsayinka na ɗan adam, in dai a nan duniyar nan ne, ko dai yana nan duniya a nan ƙasa ko yana sama, kuma dukkaninsu na Allah ne, sai ka nema a wurin Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajzi alladhina asa'u bima amilu, domin Allah ya saka waɗanda suka munana gwalgwadon abin da suka munana. Bi ma'ana wanda ya mummuna aiki zai samu mummunan sakamako, amma wanda ya yi aiki nagari, Allah bai ce ba zai saka mai daidai da yanda yi, sai ce zai saka mai da bil husna, mafi kyawun abin da yi. In mutum ya laifi ɗaya, zunubi ɗaya za a rubuta mishi, amma in alheri ɗaya mutum ya yi, ba a rubuta mishi lada ɗaya, aƙalla a rubuta mai guda 10. Me yake nuna ma haka? Rahama da tausayi da kuma kyauta irin ta Allah. Cewa wa yajziyal ladhina asa'u bima amilu, gwalgwadon abin da suka aikata, sunna ce ta Allah, aljaza'u min jinsil amal. Duk wanda ya mu'amalanci Allah gwalgwadon yanda Allah, haka Allah zai masa. Sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa akwai wata mata ta kama musa ko kuliya ko mage ko kyanwa, duk sunan da ne ko, ta kama ta ta daure saboda yunwa, bata ciyar da ita ba har wannan musar ta mutu. A sanadiyar haka Allah ta'ala ya azabtar da ita. Me tai? Azaba tai. Me tai? Rishin tausayi tai. Yanda bata tausaya ba, ita ma haka Allah bai tausaya mata ba. Kaga wanda zai duba cewa ai Musa ƙaramin abu ne, ba shi ake duba ba. Abin da kai ƙarami ne, amma kuma ya kai zuwa ga salwantar rayuwar wani. Na biyu, an samu wata mata daga cikin Banu Isra'ila, wadda wannan matar karuwa ce, alfasha ne aikinta, amma ta zo tana tafiya ta isko wata rijiya karama, tana jin kishirwa, ta shiga ta sha ruwa. Tana wutowa sai ta isko kare yana lallagi yana cin ƙasa mai danshi. Sai ta koma cikin wannan rijiyar, ta ciko takalminta da ruwa, kamar sule za mu iya cewa, sai ta zo ta zuba Wannan karen ya sha, ta sake zubawa har sai da ya ƙoshi ya tafi. A sanadiyar ta tausaya ma kare, Allah ya tausaya mata. Dan Allah, idan wanda ya tausaya ma kare Allah ya ji tausayin shi, ina ga wanda ya tausaya wa ɗan adam? Wannan rahama ta yi, tausayi ta yi. A zahiri shi kare haramun ne ka aje shi ma a gidanka, amma za ka iya bashi abinci, ka gan shi akan titi ka zuba mishi ya tafi, ba laifi ba ne. Amma aje shi a gidanka shine laifi. To gamuwa suka yi, ba karen da take farauta ba ne, ba ita ta aje shi ba, ba gadi yake mata ba, ba komi ba. Dubawa ta yi, kamar yadda zo a wata riwaya, ta ce abin da ya sa da na shiga wannan rijiya na sha ruwa, shi ya sa wannan karen yake cin wannan lakar. Ta shayar da shi kamar yadda ta shayar da kanta, a sanadiyar tausayi da ta ji, Allah ya tausaya mata. Shi yasa duk mai son kyakkyawan sakamako a wurin Allah, to ya kyautata wa bayin Allah. Domin Allah ta'ala ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gami da Allah ta'ala, ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayi ba a tausaya masa. Wane ne ba zai tausaya mishi ba? Shine Allah. Sannan a wata riwaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya waɗanda suke ƙasa, wanda yake sama sai ya tausaya muku, shine Allahu rabbul alamin. Shi yasa ya ce liyajziyal ladhina, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ya ce liyajziyal ladhina asa'u bima amilu, amma wa yajziyal ladhina ahsanu, sai ya ce bil husna. Da a ce aljanna daidai take da gidanka na duniya, daidai jin daɗinka ne da kake da a nan duniya, ni'imar da kake da, arzikin da kake da, halin da kake da, shine za a kai ka, ba ragi ba ƙari, shine za a baka a aljanna. A nan ma kaɗai ba ƙaramin tausayin ka Allah ji ba. Domin da ka bauta wa Allah tun daga balagarka har zuwa mutuwarka, in an yi gudu ana nuna mai shekara 140 a gari, haka ne? To a cikin shekara 140 kai ga baki ɗaya sallah kake, azumi kake yi, ba wani abu da kake yi, kana daga cikin yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, tare da cewa wannan mala'iku kenan. To a ce 140 kai kana bauta wa Allah, sai Allah ta'ala ya baka irin ni'imar duniya har abada, riba ka ci ko asara kai? Riba ka ci. Alhali ita rayuwar lahira ta sha bamban da rayuwar duniya. Duk abin da ka ji ana cewa akwai shi a can, Allah ta'ala ya ce idan aka kawo mai aljanna suka ci na ɗazu, yanzu aka sake kawowa, an jima aka kawo, sai tsammani irin na ɗazu ne, sai sun ɗanɗana sai su ga ba shi ba ne. Saboda mi? Wa utubihi mutashabiha. Hatta da ɗanɗanon duk wani abu da ka sani a duniya suna kama ne don ka a kawo ma abin da baka sani ba. In za a kawo maka ruwan sanyi ka sha irin na lahira, ba irin na duniya ba ne. Idan za ka sha madara ta lahira, ba irin ta duniya ba ce. Madara ce ga ta nan za ka ji ɗanɗanonta, amma ta sha bamban da ta duniya. Dan ta duniya in ta jima tana lalacewa, wacce kuma ba ta lalacewa. Ruwa da za ka sha a nan duniya tatacce, in aka aje shi baya guduwa, lalacewa zai, amma na lahira baya lalacewa. Sannan duk yanda aka haihi yaro yana ɗan ƙarami, wata ran sai ka ji ana koya mishi zama, wata ran ka ga ya zauna da kanshi, wata ran ka ga ya fara koyon rairayi, wata ran yana tafiya. Haka ne? Tafiya ta yi tafiya har ya zo ya tsufa. Yau da gobe ne masu magana suka ce wai in an yi haƙuri ba sai an tambayi mai wance ta aihuwa ba, wata ran za a ga abin da ta aihuwa yana yawo. Haka ne ko ba haka ba ne? To sabanin lahira, kana shiga aljanna ne da shekara 34, kuma har abada 34 ne, ba ragi ba ƙari. Wannan kaɗai ya isa ya nuna ma bambancin. Kuma mutum ya amfani da duk wata dama da ta samu domin ya bauta wa Allah. In ta kubce mai, ba lalle ba ne ta sake damuwa. Sannan inda zaka lura cewa magabata bambancin su da mu shine mu muna taswif, nan gaba zan yi, sai shekara mai zuwa, sai kaza, sai kaza. A'a, su abin da suka ɗauka shine yanzu yanzu ce kawai. Abin da zaka iya yi na bautar Allah a yanzu ka yi shi, abin da aka ce a bari na sabon Allah ka bar shi. Sa'ad bin Mu'az ya musulunta yana ɗan shekara 30, ya rasu yana shekara 36. Shekara nawa ya ci musulunci? Shekara 6. Amma matsayin shi a wurin Allah, hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Sa'ad da ya rasu a shekara 6 nan kaɗai da ya bauta wa Allah, al'arshin Ubangiji sai da ya motsa sanadiyar rasuwar Sa'ad. Ka ɗauki Sayyidina Abubakar, duka duka shekara nawa ne ya musulunta shi? Annabi yana ɗan shekara 40, shi yana da shekara 30 da wani abu. Wasu malamai suka ce 38 da 'yan watanni. Tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shekara 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awar shi ga baki ɗayanta har ya koma zuwa ga mahalicci yana ɗan shekara 63. Ga 40 in ka hudda 63 ka hudda 40, nawa zai rage? 23. To sai ka ƙara wa'annan shekara ɗayan ko shekara 2, ka haɗa su, 23 ga shekara 2, 25. Duk bautar da Sayyidina Abubakar ya yi wa Allah a tsawon shekarunta shekara 25 ce.
Amma matsayin shi a wurin Allah tun imanin Umar har ya zuwa na ƙarshe, in aka ɗora akan sikeli, aka ɗora na Abubakar akan sikeli, ya fi na kowa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah yana duba zukatan bayi ne, da gaske kake, sai Allah ta'ala ya baka abin da ma baka tsammani. Wannan irin rayuwar ya kamata ɗan adam ya mu'amalanci Allah, musamman a irin wa'annan kwanaki namu na cikin fitina, fitintunu iri daban-daban. Wani ya huto ce shi ɗan jahannama ne, ita ma da ake jin tsoron kar a ji shi ya da ɗan jahannama ne. Kuma akwai masu bibiyar shi, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Akwai wanda zai iya hutowa ya zagi ma'aiki, akwai wanda zai huto ma ya ce shi bai yarda akwai Allah ba, akwai mai cewa in akwai Allah ya mishi abin da ya ga dama. Duk wannan kuna tsammani sun gagari Allah ne? Ba su gagari Allah ba. Kuma duk abin da suke, in aka haɗa su da na can, kaɗan suka yi. Fir'auna sawa ya aka mai dogon beni, aka mai dala, pyramid, ya hau sama, ya ce: "Ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughul asbab samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba." Yace: "Yi mini dogon gini, kai mini dala mai tsawo, in hauta domin in duba ko na ga ubangijin Annabi Musa. Ya ce ubangijin shi yana sama, ina tsammanin ƙarya yake." Ya hau sama ya duba ya gani, ya ce bai ga kowa ba, ya dawo. Idan aka ce iska ta ƙara gudu, zai iya faɗuwa ko ba iya faɗuwa? Idan aka ce ma ƙasar ta baje, ba zai iya bajewa ba? Har da shi za a yi. Amma duk wannan Allah ta'ala dai ya nuna ma inna rabbaka labil mirsad. To irin wannan lokaci na fitintunu ne da ya kamata a ce ɗan adam ya zage, ya dage da abu biyu: bautar Allah da kuma yawan addu'a. Domin daga cikin addu'o'in da annabi yake: "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Ya Allah, ya mai juya zukatan bayi daga so zuwa ƙi, daga ƙi zuwa so, thabbit qalbi ala dinik. Allah, tabbatar da zuciyata akan addininka. Shi yasa so 17 Allah ya ce ka nemi ya tabbatar da kai akan shiriya, ihdinas siratal mustaqim. Raka'a 17 ake a sallolin farilla, haka ne? Ba raka'a da ba Fatiha a cikinta. Akan tafarkin kake, amma ba farkon ba, ƙarshe. Annabi ya ce: "Innamal a'malu bil khawatim." Ayyukan bayi ƙarshen Allah yake dubawa. Allah ka ce ta ƙarshen gaba ki ɗaya. To shine a nan Allah ta'ala ya ce: "Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna." Su wane ne alladhina ahsanu? Alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi, masu nisanta manya-manyan zunubai, wal fawahishi, da munanan laifufuka, illa lamam. Ba a samu su da manyan laifi, ba a samu su da mummunan laifi, sai dai allamam. Shine malamai suka ce al-istisna al-munqati, bi ma'ana lakin lamam. Za a iya samu wani abu daga cikin ƙananan zunubi, tunda ba masumai ba ne, amma bambancin su da wanda yake ba mutumin kirki ba, in sun yi za su zo su gyara. Allah ta'ala ya ce: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu," sai ce mi? "Nukaffir ankum sayyi'atikum." In za ku nisanci manya-manyan zunuban, Allah ta'ala ya ce ƙananan za mu kankare muku. Me ya kamata dan adam yayi ƙoƙarin kada ka dubi ƙaramin laifi ne. Lalle ba masumi ba ne kai. Wani ma abun ya riga ya zama sabo, abokanai ne, wurin yi ne, a'a me da sauransu, wani abun zai zo wuce, baka ma sani ba saboda ƙaramin laifi ne. Amma Allah ta'ala cikin hikimar shi sai kankare ma shi. Wani laifin baka ganin shi ma a takardarka. Allah ta'ala ya ce: "Aqimis salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layl," sai ce: "Innal hasanati yuzhibna sayyi'at." Saboda mi? Zalika dhikra lizakiri. La ayyukan lada da mutum yake, bayan an bashi lada kuma sai a kankare mai da su. Arwalla da kake yi tana kankare ma ƙananan zunubai. Zuwa masallaci yana kankare ma ƙaramin zunubi. Sujada in kai yana kankare ma ƙaramin zunubi. Salatin annabi kowane ɗaya yana kankare ma guda 10. Duk wannan me yake nuna ma? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai da azabtar da ku in za ku yi imani, ku zamanto masu godiya ga Allah? To shine Allah ta'ala ya ce: "Inna rabbaka wasi'ul maghfira." Ubangijinka mai yalwar gafara ne. Gafarar Ubangiji ta yalwaci kowa da komi. Yanzu wa'annan kaɗan da aka zana, idan kai arwalla, annabi ya ce dukkanin abin da idon ka ya kalla na haramun, zunubin ya wanke. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Idan ka taso daga gidanka zuwa masallaci, duk takun da zaka yi da kafar dama lada za a rubuta ma, duk takun da zaka yi da kafar hagu kankare ma zunubi za a yi. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Idan ka zo kai azumi, adadin ladan da zaka samu ba wanda ya san wannan sai ma Allah. Allah ta'ala ya ce: "Kullu amali bin adam la illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi." Ayyukan alheri ga sunan, saboda mi? Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Kana sharholiyarka, kana yin abin da ba shi ba, dare ɗaya, rana ɗaya, ka ji wa'azi, ka daina, ka tuba, tuba mai sharaɗi guda huɗu. Ka tuba dan Allah, ka yi alƙawali ba za ka ƙara ba, ka daina laifin ba sai wani lokaci ba, sannan ka yi alƙawali nan gaba ba za ka ƙara ba. In kai wannan tuban, Shekara 40 kai kana laifi, in aka zo kiyama shekara 40 na lada za a nuna ma. Allah ta'ala ya ce illal ladhina wallazina yajtanibuna, wallazina la yashhaduna zura, afwan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai dai wanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki nagari. Allah bai ce fa ulaika yamhu Allahu ba, sai ce a fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Zunuban Allah zai mayar da adadin su su koma adadin lada. Zunubi 100,000, sai ka tashi a gobe kiyama ka ganka da lada 100,000. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bayani, ya ce akwai mutumin da za a zo a gobe kiyama daga cikin mutanen da sun yi banna mai yawan gaske, amma sun tuba, da ƙarshe Allah ya mayar da ladan su, zunubin su ya zama lada. Sai a zo gobe kiyama, za ba dan adam ya karanta littafin shi, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yana karantawa sai ya gani, sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku, ku ɓoye manya-manyan zunuban shi wanda ya tuba daga su, ku fito mai da ƙananan. Za a fito da ƙananan, ya gansu ya sani, domin kiyama yanzu kana iya mance abin da aka yi a 24 yau ko 25 da huɗu ko da nawa da shida na bara. In aka tambaye ka ƙarfe 5 na yamma mi kai, baka iya tunawa. Shekara 10 da suka wuce baya, ƙarfe 10 na safe daidai wannan lokacin me kai, baka tunawa. Amma wallahi ana zuwa kiyama sai ka tuna. Allah ya ce yawma idhin yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Rannan ɗan adam zai tuna duk abin da ya aikata. To ana zuwa ɗan adam sai a fito mai da ƙananan zunuban, ya gansu, hankalin shi a tashe. Sai Allah ta'ala ya ce to tun da ka tuba, duka gabaki ɗaya wannan ƙananan zunuban a mai da su su zaman to lada. Zunubanka gabaki ɗaya a mai da su su zaman to lada tun da ka tuba. Sai ɗan adam ya ce ya Allah, ina da magana.
Na'am.
Allah zai ce me magana ka? Sai ce akwai wasu laifuffuka masu muni masu yawa da na yi su, ban gansu a nan ba. Ɗazun ma yana tune da su, amma yana jin tsoron kar a mai hisabi da su. Amma yanzu da ya ji sun zama lada, sai ke ƙoƙari a fito da su. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Allah zai ce a taho da su, a taho da su, kuma a mai da su su zamanto mi, su zamanto a matsayin lada. Abinda ake so bawa, kar ka yi wa Allah garaji, kar ka yi wa Allah garaji. Amma wallahi duk yanda kake ganin kai mai kasawa ne, ka roki Allah, ya Allah, abin da yafi ƙarfi na, ya Allah bani iko in laifi kaza da bana iya bari in yi, in tuba in sake dawowa, ya Allah bani damar in tuba. Ya Allah, zukatan bayi suna hannunka, ya Allah gyara mun zuciyata. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ya Allah, zukatanmu ka ba su takawa daga wurinka, domin Allah ne yake gyara zukatan bawa. Bawa Adam zai nufaci Allah da gaske, sai Allah ta'ala ya gyara zuciyar. Ina fata mun fahimta. To shine a nan Allah ta'ala ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira wa a'lamu bikum. Allah shine mafi sani gami da ku. Iz ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya halice ku daga ƙasa, bi ma'ana tun annabi Adam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana Allah ya tattara dukkanin nau'in ƙasa ne na duniya, sai ya halicci annabi Adam da shi. Shi yasa annabi Adam alaihi salam ba fari ba ne kamar Larabawa ko kamar Turawa ko na makamanci haka, a'a, ƙasa ce wadda ke da kwai laka a cikinta, akwai dutse a cikinta, akwai yashi a cikinta, akwai jar ƙasa a cikinta. Haka aka tattara duk wani nau'i na ƙasa na duniya da ka sani, da shine Allah ya tattara, sannan sai Allah ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam. Shi yasa masu malamai suke cewa kalmar Adam kin tana nufin wani lau'i nau'i suna launi da ake kira da suna ruwan kantar wada. Bi ma'ana wanda shi ne ba za ka ce in aka zo ina farari, in ya shiga cikin su baki ne shi, ina baƙaƙe, in ya shiga shine farin su. To Allah ta'ala ya halicci annabi Adam daga wa'annan nau'i. To tun annabi Adam yana ƙasa, Allah ya san ka, ya san me zaka iya, ya san me zaka yi, ya san menene baka yi, ya san dan wuta ne kai ko dan aljanna. Tun annabi Adam alayhi salam.